Lokacin sai zai tafi, da lafiya ba lafiya, kana kwance, kana zaune, kana tafe, kana tsaye, in da kwanaki so kare yi tafiya na yi kusa, kana damun kanka ne. Amma ne dai ni na sani ko bayan mutuwa na akwai abun da zai taso a ce ina su Malam Idris suke, ga ranan su. Yau ko da Idris ko babu Idris, da'awa ta gaskiya za ta ci gaba, kuma masu karɓan gaskiyan da su karɓa. Kuma mun yi alkawari mu da mu gaya mu kowa gaskiya. Amma dan motar gawa ta wuce kai dariya, to gobe kai da ɗauka. Ko ba gane ba ne? Kar kai farin ciki da rashin lafiyar Idrisu. Manzala ya rashin lafiya ya kuma rasu, ko ba haka ba ne? To ba zai saura mun zo zama ne? Wallahi ba da ya zo zama, lokaci kawai ake jira, kowa lokacin sai zai tafi.
Hakika lokacin yayi, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ka ji ƙan shehin malami Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Wato al'umma dai mun tsakuro muku wannan jawabi nashi ne yayin da yake gabar rashin lafiya, inda yake jawabi akan mutuwa da rasuwa da kuma wafati, inda ya ce ko bayan baransa hakika akwai al'amura da za su taso a ce ina ma Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi yana nan, kuma da rai da lafiya duk ta Allah ce. Hakika ba wanda ba zai tafi ba, kamar yadda fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya yi jinya, ya yi rashin lafiya kuma ya zo ya tafi, to babu wanda zai saura, kamar yadda shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz ya bayyana cewar lokaci ne. Kuma sai gashi a yau ɗinnan mun waye gari da rasuwar shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, wanda a daren Juma'an nan ne dai Allah ya ɗauki kayansa tare da kyautata mata zato da ake yi, wanda an ce ya cika da kalmar shahada, wanda wannan al'amari ne babba. Kuma mune masa fatan Ilahu Jalla mai duka ya yafe masa kurakuransa, ya sa ya huta. Wato mun tsakuro muku wannan jawabi nashi ne domin tabbatar muku da irin bayanai da yake yi kafin rasuwarsa, da kuma inda yake tabbatar da cewa hakika ba wanda suka ƙyale akan faɗin gaskiya, su dai sun yi iyayensu. Kuma wannan da'awa da akwai Dr. Idris da babu Dr. Idris za ta ci gaba, domin ba za a rasa malamai na Allah ba. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da azurta mu da malamai na Allah, ya ƙara fuska, ƙara kawo mana malamai na Allah wanda za su ci gaba da tsayawa akan turba madaidaiciya, malamai wanda za su ci gaba da tsayawa akan turba ta ihdinas siratal mustaqima, malamai wanda ba 'yan siyasa ba, malamai waɗanda ba 'yan son zuciya ba, malamai wanda za su tabbatar da sunnar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, malamai waɗanda za su ajiye son duniya, su ajiye kwaɗayinsu, su ci gaba da da'awa ta lillahi wa rasulihi, kamar yadda shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshin yake yi. Ya ƙare rayuwarsa ce a cikin gwagwarmaya da da'awa tare da yaƙi da biɗa da kuma yaƙi da shirka, kamar yadda kowa da ya san shi. Malami ne fitacce Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a faɗin Najeriya da ma arewacin Najeriya, ko mu ce da ma duniya baki ɗaya, wanda har koyaushe gwagwarmaya yake akan gaskiya. Ya za a yi gaskiya ta tabbata? Ya za a yi a kauda dukkan wani shigun shigula wanda bai dace ba a cikin addini? A tsaya a yi addini samfur sam ba tare da an shigo da wani abin da ba daidai ba. To kun dai ji wannan ɗan kaɗan daga cikin jawabin da muka tsakuro muku na shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Tamkar yana raye kuma tamkar ya san zai mutu eh wannan bayani kamar yadda kuka ji daga gare shi. To Allah muna roƙonka don kyawawan sunayenka, don darajarka ya Allah, don daidaituwarka akan al'arshinka, don soyayyarka da annabinka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ya Allah ka ji kan wannan bawa naka, Allah ka azarta shi da Aljannatul Firdaus, sannan ka kyautata makwancinsa. Sannan kuma muna roƙo Allah ka ƙara fito mana da malamai ire-iren irin su shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Haƙiƙa al'ummar musulmin faɗin duniya sun yi rashi babba na rashin shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Masu sauraro.
Ku bibiyi karatuttukan shehin malamin Sheikh Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi, tabbas za ku tsinci abubuwa da dama wanda za ku san cewar ba son zuciya, ba son duniya, babu wani abu da yake yi face gwagwarmaya akan tabbatar da tauhidi nagartacce, kamar yadda ya dinga yaƙi da 'yan bida'a, ya dinga yaƙi da masu shirka, ya dinga yaƙi da bokaye, ya dinga yaƙi da dukkan wani wanda baya son gaskiya. To Ilahu Jalla mai duka, muna roƙo Allah ka kabarta masa, Allah ka ji kansa, Allah ka sa ya huta, zunubansa Allah ka yafe masa, Allah ka tabbatar masa da jin daɗi a kwanciyar kabarinsa, ka tabbatar masa da Jannatul Firdaus. Ilahu Jalla mai duka, muna tawassuli da kyawawan sunayenka nagartattu girkaka daɗaɗa, Allah ka ji kan wannan bawa naka Dr. Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi. Ilahu Jalla mai duka, ka karɓi shahadar sa, ka sa ya tafi kenan har abada abadina, tafiya mai kyau, tafiya mai nagarta, tafiya wacce za ta haɗa mu a cikin Aljannatul Firdaus tare da masoyinmu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.